Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu. A cikin sabon labarinmu mai suna Ƙannen Mijina, wanda marubuciya Nasiba I Uba ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. A hankali matashin yake tuƙa motarsa, tunani yake ta yadda zai gano gidan da yake nema. Wata matashiyar yarinya ya hango tana doso shi, da hanzari ya buɗe murfin motar tasa ya fito, ƙarasowa ta yi. Da hanzari ya mata sallama, "Assalamu alaikum," kamar ba za ta kula shi ba, can kuma me ta tuna sai ta amsa, "Wa alaikas salam. Don Allah ƙanwata tambaya nake yi." "Ina jin ka." "Gidan Alhaji Ibrahim mai turare nake nema." Shiru tai tana nazarin saurayin. Kana ɗan miƙewa kaɗan za ka ga wata makarantar Islamiyya, gefe za ka ga wani gida mai baƙin gate. Murmushi ya ce, "Na gode ƙanwata, don Allah ko zan san sunanki?" Shiru ta yi masa kamar ba ta ji shi ba. Can ta amsa masa da, "Sunana Safiya." Murmushi ya har sai da kumatunsa ya lotsa, ya shafi sumar kansa kana ya ce, "Nice name, ni kuma sunana Asadiq. In ba damuwa ko zan san gidanku?" "Gidanmu kuma?" "Eh, zan zo in yi miki godiya har gida da irin karamcin da kika yi min." "Hmm. Ni a ganina ba sai ka bi ni gida ba." Cikin kwantar da kai yake mata magana, "Ki yi haƙuri Safiya, ina son ƙulla zumunci da kyakkyawa irin ki." Kwatanta masa gidansu tai, tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta. Godiya ya yi mata ya shiga motarsa ya tafi yana mai farin cikin samun mata. Can kuma ya tuna da maganar mahaifiyarsa. Na son aura masa 'yar ƙanwarta. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja. Da sassarfa take tafiya don son ƙarasawa gida, da sallama ta shiga gidan nasu. Mahaifiyarta ta tarar a kicin tana ƙoƙarin dafa abincin dare. "Ummi na, sannu da aiki. Yauwa Safiya, an taso?" "I Ummi, ina Yaya Amina da Najiba?" "Sun je gidan yayarku Ruƙayya." "Ummi, da na san za su da ban je makaranta ba, su ma ba su san za su ba. Waya ta yi su je, ba ta jin daɗi." "Ayya, Allah ya sawwaƙe, amin. Ki je ki cire uniform ki zo ki taimaka min." "To Ummi." Hajiya Karima ce zaune a katafaren falonta ta caɓa ado kamar mai shirin zuwa biki. ‘Yan matanta sun zagaye ta tana nuna musu wani material da aka kawo mata talla. Asadiq ne ya yi sallama ya shigo falon. Afifa ce ta yi caraf ta amsa masa sallamar, "Yaya sannu da zuwa," cewar Rushida. "Yawwa ‘yan matan Momi." "Momi sannu da gida." "Sannu Asadiq, ka dawo?" "I Momi." "Ka sami gidan?" "Na samu." Yana son ya ba ta labarin budurwar da ya haɗu da ita. Yana fargabar abin da Momi za ta ce, dole ya ja bakinsa ya yi shiru. Farhana ce ta fara magana cikin shagwaɓa. "Yaya Sadiq." "Na'am." "Don Allah ka siya mana materials ɗin nan ka ji?" "Nawa ne?" Ya tambaye ta. "Momi, ki faɗa masa kuɗin don Allah." "To," cewar Momi, "8,000 ne." "To kowacce ta ɗau ɗaya, Momi na ki ɗau biyu, a ɗaukar wa ya Hannatu biyu." Ihun murna suka sa wanda ya daidai da shigowar Faruk, cikin ɗaga murya ya fara magana. "Kai kai kai kai, haba da Allah malamai, me haka?" Shiru suka yi suna ƙunƙuni, musamman Farhana da ta fi sauran fitsara. Faɗa ya hau yi musu, ƙarshe suka kwashe kayansu suka yi ɗaki. Sai yanzu Momi ta ɗago ta kalli Faruk, "Sannu Faruk da ƙoƙari. Wai me yaran nan suka tare ma? Ba ka da aiki sai faɗace-faɗace? Wallahi ka shiga hankalinka, ranka zai yi mummunan ɓaci. Ka ci gaba." "Haba Momi, me yasa kike biye wa yaran nan ne? Ba damar a yi musu magana sai ki hau ni da faɗa." Sai yanzu Asadiq ya sa baki, cikin ƙaraji ya daka wa ƙanin nasa tsawa. "Faruk, kana hauka ne? Momin kake faɗawa haka? Ka kama kanka, in ba haka ba wallahi za mu sa ƙafar wando ɗaya da kai, stupid. Ka wuce ka ba wa mutane guri malam." Cikin fushi ya kwashi wayoyinsa ya bi hanyar da za ta sada shi da ɗakinsa. Rabu da shi Asadiq, Allah ya shirya min Faruk, amma yana da wahalar sha'ani wallahi. Suna cikin mai da zancen ne Alhaji Muhammad Mai Nasara ya yi sallama. Faruk ne ya miƙe da azamarsa, yana wa mahaifinsa sannu da zuwa. "Daddy, barka da yamma." Hannu uban ya miƙa masa ya noƙe. Dama sau tari haka suke yi, Asadiq baya iya miƙa wa dadinsa hannu su gaisa, amma ban da Faruk. "Ka je gidan Alhaji Ibrahim ɗin kuwa?" "Eh na je, ban sha wata wahala ba wajen gano gidan." "To madalla." Sai yanzu Hajiya Karima ta yi wa mai gidan nata sannu da zuwa. "Alhaji, sannu da zuwa, ya aiki?"
Yauwa Hajiya. An gode Allah, ya gidan da yaran? Lafiya ƙalau, ina yaran? Suna ɗakinsu. Faruk ne ya sa suka yi ɗaki. Kai, Faruk sai a bar shi. Yana ina? Yana ɗakinsa. Hanyar da za ta sada shi da falonsa ya bi, yayin da Hajiya Karima ta miƙe don bin mai gidan nata. Faruk ne ya dakatar da tafiyar da ta fara. Momi. Na'am Asadik. A fito min da materials ɗin nan bayan magariba, zan je gidan Yaya Hannatu. To, daga nan ka biya gidan mamanka Aisha ku gaisa da Muwadda. Zan baka nawa materials ɗin ka kai wa Muwadda. Momi, ke na saiwa fa, ya za ki bayar? Kar ka damu, ina da wasu. Shiru ya wuce yana mamakin wannan al'amari da yake shirin samunsa, na son aura masa yarinyar da bai ɗauke ta mace ba. Ummi, gaskiya su Yaya Amina sun daɗe. Cewar Safiya kenan, kuma na jaddada mata kar su yi magariba a can. Baffanku ba ya so ya dawo ya ga ba kwa gida. Sallamar Najiba ce ta tsayar da maganar da Safiya za ta yi. Wa alaiki salam, sai yanzun? I wallahi Yaya Ruƙayya. I wallahi Yaya Ruƙayyan tana jin jiki, subhanallahi. Ya jikin nata? Da sauƙi Ummi. Najiba, ina Yaya Aminar? Ta tsaya kantin Bala za ta siya wa Suhaila alawa. Najiba dai da ita kuka taho ne? I, Yaya Ruƙayya ce ta ce mu taho da ita. Cap, za mu sha surutu yau. Da gudu Suhaila ta shigo gidan. Salamu alaikum. Dariya ta ba su, musamman Ummi da daɗi ya kama ta na ganin tilar jikar tata. Safiya ce ta amsa mata sallamar tana dariya. Alaiki salamu. Anty Safiya. Umman Anty Najiba, ina kwana? Ummi ce ta amsa da ko dai ina yini, to ina yini, lafiya lau ummata. Ummata ta ce tana gaishe ku. Ta ce in zo in kwana, ba ta da lafiya ba. Abba na ya ce baby za ta haifa mana kuma ba za mu ba wa Anty Safiya ba tunda ba ta zo gidanmu ba. Amina ta katse ta, au, kin manta faɗan da ummanki ta miki ko? Bari in mata waya in ce kin fara. Don Allah Anty Amina ki yi haƙuri, kar ki faɗa mata, wallahi dukana za ta yi. To ba ni haƙuri. Cori. Dariya ta ba su wai cori. Suhaila yarinya mai shiga rai da ban dariya, can kuma ta dubi Ummi ta ce, Umman Anty Najiba, me kika dafa? Tuwo. Kai, wallahi ba zan ci tuwo ba. Najiba ce ta tambaye ta, to me za ki ci? Ni ummata indomi take dafa min da ƙwai. Malam Kabiru ne ya shigo shi da matashin ɗansa. Da gudu ta miƙe tana yi musu oyoyo. Oyoyo baffan Anty Najima. Rungume ta yi. Suhaila, saukar yaushe? Ɗazun. Kawu Almustapha, ina yini? Ba zan amsa ba sai kin ce Almustapha. Dariya ta yi don sun saba haka da kawun nata. Asadik ne ya fito cikin blue ɗin shadda ɗinkin boda, kansa sanye da hula kalar kayansa. Yana ƙoƙarin sanya agogo a tsintsiyar hannunsa ƙirar Rolex. Mai aikin Mami ya hango. Tana fitowa daga kicin ɗauke da wasu lafiyayyun kuloli a hannunta. Tana ƙoƙarin shimfiɗa ledar cin abinci a kan kafet. Sa'a, zo nan. Da hanzari ta ajiye abin da take ta ƙaraso gurinsa. Gaida shi ta yi, ya amsa da sakin fuska kasancewarsa mutum mai sanin darajar ɗan adam. Me yasa kike jera abinci a nan? Mummy ce ta ce a jera a nan, Daddy zai sauko ya ci abinci a nan. Ok, me kika dafa? Jollof ɗin shinkafa da farfesun kaji. Sai coleslaw, sai tuwon alkama da aka yi wa Daddy. Ok, Mommy fa? Tana saman Daddy. Shiga ɗakin su Afifa ki kira min Farhana. Amsawa ta yi da to, ta miƙe tana fargabar shiga ɗakin 'yan matan saboda rashin kirkinsu. A hankali ta tura ƙofar ɗakin tare da sallama. Ai kuwa abin da take gudu ne ya faru. Afifa ce ta daka mata tsawa. A'a, haba malama, ya za ki shigo wa mutane ɗaki kai tsaye? Anty Afifa, wallahi na yi sallama. Dalla yi mana shiru, cewar Farhana. Jalila ce ta tambaye ta dalilin shigowarta ɗakin nasu. Kasancewarta mara son hayaniya muskila, ita dai ta buga karance-karance. Yanzu ma sanye take da farin glass a idonta tana duba wani littafi. Dama Yaya Sadiq ne ya ce in kira masa Anty Farhana. Je ki dalla, ga ni nan. Tashi ta ta ja musu ƙofar ta fita tana jinjina hali irin na yaran da a girme ta girme su. A falon ta same shi shi da Faruk suna kallon MBC Max. Yaya Sadiq, ga ta nan. Yaya Faruk, barka da hutawa. Yauwa Sa'a. Farhana ce ta fito sanye da ƙananun kaya a jikinta kalar purple, kanta ba ɗankwali. Ta kama gashinta da ribbon kalar kayan. Tana hango Faruk a zaune ta koma ta ɗauko mayafi ta yafa saboda ta san jarabar faɗan yayan nasu. Yaya Sadiq, ga ni. Faruk ne ya ɗago ya kalle ta. Malama, sallamar fa. Shiru tai tana mamakin faɗan yayan nasu. Katse mata tunanin nata ya yi ta hanyar daka mata tsawa. Koma ki yi wa mutane sallama.
Komawa ta yi ta yi sallama sannan ta ce, "Yaya Sadiq, gani. Na gan ki Farhana, ina materials ɗin ɗazu? Suna ɗaki. Ok, je ki ɗauko min na Yaya Hannatu, ki haɗo min da na Momi. To. Tafiya ta yi ta ɗauko masa, tare suka fito da Jalila. Ya Sadiq, ga shi. Karɓa ya yi, ya miƙe zai fita, da sauri Jalila ta bi shi. Ya Sadiq, don Allah in gidan Yaya Hannatu za ka zan bi ka. Can za ni amma ba za ni da kowa ba, hanya ce ba ku sani ba ko me? Ya sa kai ya fita. Gurin Faruk ta dawo ta zauna kusa da shi. Ya Faruk, sannu. Yauwa Jalila, zuba min abinci kaɗan. To yayana. Faruk da Jalila tasu ta zo ɗaya saboda halinsu kusan iri ɗaya ne. Tun da Asadiq ya hau titi yake tunanin zuwa gidan su Muwadda. Ba ya son iyayen yarinyar, gidan yayarsa ya fara zuwa. Dan ya matsu ya je ya ba ta labarin sabuwar budurwar da ya yi, ya san za ta fahimce shi. A daidai gate ɗin gidan ya haɗu da mijin yayar tasa Habib. Wa nake gani kamar Asadiq? Dariya Sadiq ya yi, ni ne Habib. Musabaha suka yi suka gaisa, ya tambaye shi su Momi, ya ba shi amsa da lafiya lau. Yaya tana nan? I, tana ciki Asadiq, ni ma zan ɗan je gida ne gurin Hajiya. Ok, a dawo lafiya, a gaishe ta don Allah, za ta ji. Motarsa ya ja ya tafi, shi kuma Asadiq ya yi hon, mai gadi ya leƙo don ganin waye. Yana ganin shi ya wangale masa gate ɗin ya shiga yana ɗaga masa hannu. Tsayawa ya yi suka gaisa, ya zaro 2000 ya ba shi yana ta zuba masa godiya. Idi mai gadin su Habib yana so ya ga Asadiq ya zo saboda alherinsa. Da sallama ya shiga falon, da gudu yaran suka taso suka ƙanƙame shi suna yi masa oyoyo. Ɗaukan ƙaramin ya yi ya cilla shi sama. "Uncle oyoyo," cewar Nabil. "Ni ma ɗauke ni." Sauke Ashraf ya yi ya ɗau Nabil suna ta dariya. Hayaniyar da yaran suke yi ne ya fito da mahaifiyar kyawawan yaran. Don ganin hayaniyar da yaran ke yi tozali ta yi da ƙanin nata. Dariya ta yi, "La la la, Asadiq, kai ne a gidan? Sannu da zuwa." "Yauwa yaya." Alawa ya raba wa yaran suka yi ta murna. Yaya Hannatu ce ta ƙwalla wa mai aikinta kira. Ta zo ta ja yaran ɗaki. "Yaya, ina yini? Lafiya ƙalau ƙanina. Ya momina da su Afifa?" Duk lafiya lau, yanzun ma sai da suka ce za su biyo ni. Da ka sani kun taho ya Faruk. Ya ɗauke ƙafa, ya Faruk ka ɗauke ƙafa a gidan nan kamar ba ka nan. Yana nan, ya labarin Muwadda? Murmushi ya yi ya ce, "Yaya, abin da ya kawo ni kenan." Nan ya ba ta labarin haɗuwarsa da Safiya, shiru ta yi tana jinjina kalamansa. Can da nisa ta ce, "Ba komai Asadiq, insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin ka samu abin da kake so. Ka je ka sami yarinyar ku yi magana tukunna." To shi kenan yaya, zan je. Kayan da ya zo da su ya ba ta, ta yi ta murna tare da godiya wa ƙanin nata. Ya nuna mata wanda Momi ta bayar ya kai wa Muwadda. Murmushi ta yi, ƙarshe ya mata sallama ya tafi. A gurguje ya ƙarasa gidan su Muwadda ya same ta kwance a kan cinyar mamanta, da sauri ta tashi tana yi masa sannu da zuwa. Nan ya gaida mama suka ɗan taɓa hira. Ya ba ta material ya ce a ba wa Muwadda in ji mama. Godiya ta yi ya tashi don ya tafi, Muwadda ce ta taso don yi masa rakiya. Yau ta kama Lahadi, Alhaji Muhammad Mai Nasara yana gida don zama da iyalansa. Yanzu ma suna tare suna ɗan yin breakfast, dukkaninsu suna tare banda Faruk. Momi ce ta tambayi Asadiq ina Faruk? Momi, na leƙa ɗakinsa yana wanka. Ok, Farhana je ki kira shi, ya fiye ɓata wa mutane lokaci, ya yi sauri. Tashi ta yi don kiran yayan nata, ƙwanƙwasa ƙofarsa ta yi ya tambaye ta waye nan? Yaya Asadiq, Farhana ce. Shiga ta yi don isar da aiken da aka yi mata. Ya Faruk, the breakfast is ready, we are waiting for you. Ok, sister, ɗibar min wayoyina ki min gaba da su, ga ni nan. Ɗiba ta yi ta fita, bata daɗe da fita ba ya jawo ƙofarsa ya bi bayanta. Sanye da tirikwata baƙi da farar riga armless baƙa. Gashinsa kwance luf. Sallama ya shiga falon ya gaida iyayen nasa ya miƙa wa yayansa da Daddy hannu suka gaisa. Ƙannensa ma suka gaida shi ya ja kujera ya zauna. Daddy ne ya ce da Sadiq, "Sadauki, ai mana addu'a." Nan ya yi musu addu'a kamar yadda suka saba, Jalila ce ta zuba wa kowa nasa abincin. Sadiq, na gaji da zaman ka haka, ya kamata ka samo mata ka yi aure, in ba haka ba zan shiga rigar Fulani in samo maka mata. Dariya suka sa musamman Faruk da ya ji abin da Daddyn ya ce wa yayan nasa. Afifa ce ta caraf ta ce, "Daddy na, Daddy na, yaya fa yana da matar da zai aura." Wai haka Sadauki? Momi ce ta yi murmushi domin an taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi. Daddy, za mu yi maganar daga baya, akwai abin da nake son kammalawa. In na gama zan faɗa maka. Momi ce ta labarta wa Daddy son da take wa Muwadda.
Sanda Muwadda take wa Asadiq shiru yayi yana juya zancen, daga ƙarshe ya fatan alkhairi. Ya kuma jaddada wa ɗansa lallai ya zo masa da magana mai ƙarfi. Ya amsa da to. Jiya na je gidan Yaya Hannatu tana gaida ku. Muna amsawa, cewar Momi tana lafiya, lafiya lau. Dadi ne ya tambaye shi ina abokaina, lafiyarsu ƙalau Dadi, suna gaida abokinsu. Dariyar jin daɗi Dadi ya saboda irin son da yake wa jikokin nasa. Tashi Asadiq ya yi domin yi wa abokinsa waya. Ɗakinsa ya koma ya zauna. A saman gadonsa yana neman layin abokin nasa, bugu biyu ya ɗauka. Hello. Hello, Asida man, ya aka yi ne ciyaman? Akwai labari ne? Ƙwarai kuwa. Gurin Muwadda za mu je? Ban sani ba, ka jira ni da yamma malam. Za ka raka ni unguwa, ok. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.